الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa mata, iyayenmu da ‘yan uwa da dangi da jikoki da tattaɓa kunne da duka dai ga sunan. Kuna dariya an ce tattaɓa kunne ko? To kun fi tattaɓa kunne ne? Allah ya muku albarka, Allah ya sa alheri. Babban makasudin da ya tara mu a nan shine zumunci ne ya tara mu na taya ‘yan uwanmu murna ta samun ƙaruwa ta aure ta sunna, shine ɗan uwa Abu Ibrahim Aminu Ibrahim Gandi da ake cewa Baba Gandi, ƙanin Makaman Giyaɗe, da kuma amaryarsa, ita ma ‘yar uwanmu ce, danginmu ce, ‘yarmu ce, ‘yar uwa Hafsat Aminu. Sunan babanta Aminu, sunan mijinta Aminu. Ban san yadda za a bayan ta haihu in aka sa wa ɗanta suna ya za a yi wajen ambaton kakannin, ban san ya za a ƙare. Allah ya sa dai su samu su yi lissafi mai kyau kafin a tara 'ya'ya. Muna muku sannu da zuwa. Akwai mutane da suka zo daga garuruka da dama. Wacce ta fi kowa nisa a cikinmu ita ce wata yarinya da ake cewa ita Hajiya ta Sallah. Yarinya ce mana, ya kike abin nan? Ki kalle ni da kyau, ki ga gemu na, ki ga furfura. Yawwa, duk da kin fi ni kina da jikoki da waye, amma ni ma duk dai abin bai zo da wuri ba ne. An zo daga Jingiri, daga Jos, daga Kano, daga Jigawa, daga Abuja, daga garuruka dai da yawa da ba zan iya faɗa ba duka gaba ɗaya, da ƙauyuka da birni, da cikin Bauchi da Zadawa da duka ne, da wanda suka zo daga cikin gari duka, muna muku lale maraba da zuwa. Da baki ɗayanmu mu ɗaga hannu mu yi addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a cikin wannan aure. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya kare su daga fitinar zamani. Allah Ubangiji ya ba su zuri'a ta gari. Allah ya sa su haifi ‘ya'ya masana Allah, masana manzan Allah, masana duniya, masu ilimi na addini da na zamani. Allah ya ba su haƙuri, Allah ya ba su dangana. Mu da muka shaida, Allah ya ba mu lada, kuma Allah kowa ya bai da shi gidan shi lafiya. Wannan taron, kamar yadda na gaya muku, na zumunci ne. Abu na farko nasiha da zan yi shine akan muhimmancin zumunci a tsakanin ‘yan uwa. Dukkan mu nan gaba ɗaya ‘yan uwa ne duka. Ban cire kowa ba, duk wanda aka zo aka bi ta sassala za ga akwai alaƙa, ko da ta kusa ko kuma ta nesa. Ga wasu halittu nan a gefe suna ta zare min ido, su kam sai dai Allah wa ya san yaya ra'ayi. Eh, duka Allah muku albarka, Allah ya sa ku dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana zumunci da sada zumunci shine abin da yake ƙara wa ɗan adam yawan yawan shekaru a duniya. Idan Allah ya ƙaddara zaki shekara 50, 60, 70, to idan kina sada zumunci, kina zuwa gaida ‘yan uwa, kina zumunci, ko ki ba su wani abu ko ba ki ba su wani abu ba, kina tunawa da danginki, duk talaucinsu, duk wadatarsu, duk nisansu, to insha Allah ta'ala sai ki ga Allah ya ƙara rayuwar ki, kin yi shekara 100, 100 da wani abu. Annabi ya ce ku dinga sada zumunci, fa innahu yuzidu fil umri, yana ƙara wa mutum kwanaki da shekaru. Wasu malaman suka ce yana ƙara wa mutum albarka.
A cikin kwanakinsa. Sai ki ga mutum ya shekara 50 amma ya yi abun mai shekara 100. Da haka na tabbatar duk cikin kunan ba wacce aka bata kuɗin mota, ba wacce aka ɗauki nauyinta da za su zo wannan bikin. Ƙauna ce ga wannan 'yan uwa da wannan dangi. Kuka kashe lokacin, kuka baro gidajen ku na aure, mazajen ku suka ƙyale ku, kuka zo nan. Allah ya ba ku lada, kuma Allah Ubangiji ya sa zumuncin ya ci gaba da gudana. Ita wannan amarya ya kamata ki sani, ke ‘yar Giyaɗe ce, ke ‘yar ƙauyen Giyaɗe ce, amma Allah ya rubuta miki za ki tafi Kano. To saura a ɗauke ki a kai ki Kano gobe ko jibi, ki manta da danginki da uwanki. Ki duba al'ummar da suka taru a wurin nan saboda ke, saboda zumunci. Duk lokacin da kika samu dama, ki nemi izinin mijinki zo ki gaida ‘yan uwanki. Akwai yayarmu Hajiya Ma'u, matar Alhaji Bello na Waila, satinta guda a garin nan ko sama da haka. Tun wancan satin auren Abba ne, shi ma ɗanmu ne, ɗan gidan inda uwa. Ya auri 'yar gidan abokinmu Aminu. Tana nan saboda zumunci ta baro Kano, ta baro ƙaton gidanta da biyu, wannan gidan bai fi shi girma ba. Ta zo ta zauna a nan garin saboda zumunci, ta koya wa 'ya'yanta da jikokinta da tattaɓa kunnanta. Ni ma nan da kuke gani na, da ba dan auren nan ba yanzu da bana ƙasar nan, ina Kairo. Haka na yanke, na ce ban isa ba, zama bai kama ni ba. Na taho, ban gama abin da nake ba, na taho, na zo don na halatta saboda in biya hakkin zumunci. Duk da muna da rauni yanzu, da yawan ku ‘yan uwan juna ne mu, amma ni da nake wa'azin nan ba zan iya bayanin wannan wacce ce, wannan wacce ce ba. Wataƙila wasu sun san ni da yawa, to amma saboda rayuwa an yi nesa, ba a haɗuwa. Wataƙila sai a gani a waya a ce wannan dangina ne, wani ɗan uwana ne. Da haka ku kula da zumunci, yana da amfani. Wanda yake zumunci baya wulakanta, wanda yake zumunci baya tozarta. Kuma Annabi ya gaya mana mu yi zumunci saboda Allah, ba sai dan mutum yana baka wani abu ba. Laysal wasilu bil mukafi, ba mai sada zumunci bane wanda in ya je sai an bashi wani abu ko kuma sai ya kawo wani abu. Ko ba mu kawo komai ba, ko ba mu ba da wani abu ba, mu yi zumunci. Allah yana son zumunci. Saboda muhimmancin zumunci, Allah da ya zo saka sunan zumunci ya ce shaqaqtu lahu min ismi, sai na yanko sunan zumunci daga sunana. Sunan Allah Ar-Rahmanur Rahim, sai aka sa wa sunan zumunci da Larabci Ar-Rahimu, silatul rahimi, sada zumunci. Idan muna zumunci, waɗannan 'ya'yan za su yi zumunci a junansu. Wata ran za su tuno nan da shekara 30, za ce mun taɓa haɗuwa da wance da wance da wance, mun taɓa haɗuwa da wane da wane, mun tuno wani kakanmu wane ya taɓa zuwa ya mana wa'azi kaza kaza lokacin wataƙila muna kabari muna kwance, ko kuma muna tare muna bugawa da ku. Ko ba ku ji ba? Ku ce Allah ya ƙara malam nisan kwana, ku faɗa. Ya daɗe, ya daɗe, ya shaƙata, ya gwangwaje. Faɗa. Tare da imani da lafiya da kuɗin kashewa aljihu. Na'am. Da lafiya da kuɗin kashewa aljihu. To Allah muku albarka, kun biya komai da komai. Waɗannan duk sai na raka su insha Allah. To Allah ya muku albarka. Na farko kenan. Iyayena mata, bari ambace ku iyaye saboda girmama. Aure shari'a ne, aure addini ne. Amma ina son shaida muku, Aure yana da daɗi, amma aure yana da matsala. Me daɗinsa idan an yi haƙuri? Me daɗin aure idan an yi ladabi da biyayya? Me daɗin aure idan aka kai zuciya nesa? Me daɗin aure in ba a rinƙa sa ido da hangen wance tana kaza, tana gidan kaza, wani yana gidan kaza, ko wance tana gidan kaza ba? Me daɗin aure idan aka tuna cewa ina zaman ibada ne, Allah zai bani lada? Dukkanmu gaba ɗayanmu da ku a nan gurin, aure ne ya samar da mu. Dukkanmu gaba ɗaya, iyayenmu mata sai da aka musu irin wannan yadda aka yi wa amaryar nan. Aka lulluɓe ta, aka ɗauko ta, aka kawo ta. Yanzu wannan amaryar, Allah ya san zuri'ar da za ta samu da 'ya'ya da jikoki da su taɓa kunne. Da haka ine muku albishir da Allah ya taimake ku da ku ne za a raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku samu 'ya'ya da jikoki da taɓa kunne. Yanzu ko 'ya'yanku ne suka zo su ne muku addu'a a kabari, ya ishe ku abin alfahari. To amma zamani ya zo da dole sai an yi haƙuri akan aure. Me yasa nace ku yi haƙuri? Ko a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam matansa sun yi haƙuri da aure. Kun ga dai shine babban gida lamba 1 ko? To wallahi zan ba ku ƴan kisoshi a taƙaice a taƙaice. Matan Annabi sai da suka yi haƙuri a gidan. Ba wai dan Annabi ya ɓata musu ba, wataƙila an musu abin da suna ganin ba daidai ba ne, wataƙila kishiya, hatta a gidan manzo Allah sallallahu alaihi an yi kishi. Zai iya yiwa Allah ya jarabe ki ki fada gidan kishiya. Ke dai ina miki murna, Allah ya taimake ki, ke ce number 1. Masha Allah, Allah ya taimaka, Allah ya dawwamar da ke, kuma Allah sa ki riƙe gida. Ƙoƙarin ki da himmarki shine zai sa mijinki ya daɗe bai ƙaro miki ba. Da kin koma kin fara sakaci da wasa, to kya ji yana nema. Ki haƙuri, na ga kina ɓata rai, ba da ke nake ba ke kuma. Misali na haƙurin mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi na san a cikin ku akwai wacce inda za a bata lasfika ta muku bayanin halin da take ciki a gidanta na aure, wallahi sai mun taya ta kuka, babu daɗi. Kuma Allah ya kamu lokacin da yau duk matsalar da zaki zo ki gaya iyayenki, za a gama a ce to Allah ya sauƙi, kina gama sai a ce to sai ki haƙuri ki koma kan yayanki. Azaba ta yau daban, ta rana daban, ta safe daban, baƙin cikin miji, baƙin cikin kannan miji, baƙin cikin makota, baƙin cikin wane ne, baƙin cikin ɓacin rai 10 da 100. Ba inda za ki je saboda waɗannan yayan da kika tara. Kuma kin san baƙin ciki da zai ƙaru miki duk da kika kuskure kin tara waɗannan yayan, kin ga su rimi rimi, kika ce kin yi zuciya bari ki tsallaka ki bar gidan mijinki ki tafi wani guri. Wallahi idan aka baki labarin rayuwar da waɗannan yaran za su yi bayan kin bar gidan ubansu, labarin bai da kyau. Da ka ku yi haƙuri, ku kai zuciya nesa. An tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin matan shi guda 10, aka ce a duniya ya Rasulullahi wa ka fi so? Manzo Allah ya ce Aisha. Kun san Aisha? Ya gidan Abubakar. Me yasa Annabi yake son Aisha? Bari dan muku bayani saboda ki samu ki zama kina yin wannan dan miji ke zama yana ƙaunar ki. Hajiya Aisha tana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha tana ladabi da biyayya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha tana girmama Annabi. Ta kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi idan ya zo yana jinya bai da lafiya, a cikin ɗakunan matansa fa tambaya yake, aina ana gadan, aina ana gadan, gobe a ina nake, gobe a ina nake. Yuridu yawma Aisha, yana nufin yaushe ne ranar girki na Aisha. Ki ƙoƙari ki samu wannan mulki a gidan mijinki. Tana kulawa da shi. Namiji kamar yaro jariri yake dan ƙarami, duk inda aka fi kula da shi ne ya fi karkata. Yar uwata, ina gaya miki gaskiya, duk matar da ta fi kulawa da kai, duk matar da ta fi haƙuri da kai, duk matar da ta fi tausaya maka, wallahi ka fi karkata wajenta. Da haka na Aisha tana kula da Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Baccin rana idan ya zo akan cinyar ta yake, bai da filo a gidan Nana Aisha. Cinyar Nana Aisha shine filon Annabi. Yaƙi aka je Ghazwatul Muraisiya, Annabi ya zauna yana hutawa, ta ɗora ƙafarta, Annabi ya kwanta yana bacci. Lokacin tafiya yayi, Sayyidina Abubakar ya zo ya ga Annabi yana bacci, yana yi wa ‘yarsa magana na Aisha, ana cewa kin dakatar da mutane, an je ana neman sarƙaƙe. Yana so ya zungure ciki aka tashi a tafi. Yace sai na tuno Annabi yana kwance akan cinyarta, don kada na zungure ta ta yi motsi ta tashi Annabi. Yau dan Allah haka kuke rayuwa da mazajen ku? Ko kuna nesa, su suna nesa. Yau mazajen ku ba ku ne abin kallo a wajen su ba, wayoyin su su ne abin kallo. Duk wata mace in kin daga ta, in ba sa aka ci ba, wallahi mijinta yana da ƴan matan da yake kallo ba ita ba. Baya ganin kwalliyarki, duk abin da zaki ba zai gani ba, saboda bai da kirki. Ke ma kwalliyarki ba wa mijinki ke yi ba, sai za ki je gidan yini, sai za ki je gidan biki, sai za ki je gidan yan uwa. A lokacin kika iya ƙunshi, kika iya kwalliya, kika iya ado. Amma mijinki ki ado da kwalliya, ki gyara jikinki saboda shi, ki gyaran gashi saboda miji, ki gyaran jiki saboda miji, ki sa turare saboda miji, sa turaren wuta a ɗakin ki saboda miji, gyara gadon ki saboda miji, gyara kicin ɗinki saboda miji, gyara toilet ɗinki saboda miji. Ba kya yi. Tana suke jin haushin ku. To na Aisha ba haka take ba, tana da kula. Ruwa fa idan Annabi ya zo ya sha ruwa, Nana Aisha sai ta ce ba ni inda ka sa bakin ka nan zan sa. Dubi soyayya da ƙauna. Ko ita in ta sha ruwa sai Annabi ya ce ba ni ƙwaryar, ta ina kika sa bakin ki, ta wuri kaza, sai ya sa ya sha ruwa. Nana Aisha an zo ana wasanni na al'ada a gaban masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ta yi za ta kalla, ta zo ta tsaya a bayan Annabi, ta ɗauki haɓarta nan ta ɗora akan kafaɗa Annabi, Annabi ya rufe ta, ta ɗora tana kallo. Ke da mijinki haka kike? Ba kwa shiri, kullum faɗa. Wani ya ce wallahi malam ka yi wa mata wa'azi, matata ba ta kyauta mu, tare na mu hankali tun da muka tara 'ya'ya da ita, abinci ba ta bani. Idan na dawo sai ce kana ka kai wa baban ku abinci ya dawo. Iyare ni da matar mace za ta yi maka, wai ka dawo, wai tana zaune tana chatting da waya ko tana kallon, ku kai wa baban ku abinci. Yace yara na yan mata su suke min service, ina uwarsu tana can ta hakince ta ɗora ɗaya kan ɗaya tirisita tana zaune. Yaushe mijinki zai so ki? Ke da zaki caɓa kwalliya, ki ado, ki gyara jikinki, ki zo ki ɗauki abinci ki bashi. Wata da ta kawo mijin sai ta ce za ka ci da hannun wanke maka hannunka ko ni zan rinka baka a baki? Ki duba ƙauna. Yace na gode, Allah miki albarka, ba na hannuna in fi zan fi loma mai kyau wadda nake so. Aisha tana kula da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To amma duk da haka malama, sai da aka yi wa Aisha sharri a gidanta kawai. Wata rana aka ce wai Aisha ta yi zina. A'udhu billah, munafikai, saboda an ga ita ce nan ɗin Annabi. Hadisin Abdullahi dan Amr, aka ta Annabi wa kam so? Yace Aisha. A cikin maza fa? Yace babanta Abuha. Ya kamata ki tambaya me yasa Aisha ta mallaki gidanta? Saboda tana biyayya. An ce miki za a taɓa rayuwar aure ba a biyayya? An ce miki za a ji daɗin miji ba a yi haƙuri da shi ba, musamman ma mazan wannan zamani, mazan da suke danne-dannen waya, mazan da suke kalle-kalle, mazan da ba su damu da jin wa'azi ba. Mijinki shekararsa nawa baya zuwa ji wa'azi? Ke za ki daure ki ji wa'azi, ki rinka zuwa karatu, ki tsaya ki gina gidanki. Hajiya, me ya faru? Na Aisha ta haƙuri. Wata rana da aka zo, Annabi ya ɗauki kafa sai ya daina shiga ɗakin na Aisha. Ya ɗauki lokaci mai tsawo, wata guda ba a raba girki da ita. Kin san me? Magana ta yaɗu a garin Madina cewa Nana Aisha ta yi alfasha, wal iyadu billah. Ta yi kuka. Aisha ta faɗa a hadisin Bukhari, hadisul ifk, ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce sai da ne wata guda ina kuka. Daman mata magana kuka kana tambaya. A cikin kunne yanzu akwai wanda kullum za ta kira ni waya, inda za ta kawo matsalar gida sai ta fasa da kuka. Kuka araha ne a wajen ku. Ta yi kuka, ta yi kuka.
Daga ƙarshe da Aisha ta ga abun ba daɗi, da Annabi ya zo sai ta ce masa, ya Rasulullah, ina so zan tafi gidan iyayena. Sai Annabi ya ce ki kin ji Aisha. Wannan shine yaji mai rijista, yaji da Allah ya halatta. An yi yaji har a gidan Annabi, amma ba yajin miji ya dawo ya neme ki ya rasa ba, ita buge bugen waya, ce ya rabu da shi, ya san yadda zai nemo ni, wallahi tallahi zan fita in bar gari, na rantse da Allah, kar ki yadda maman wance, kar ki ce na fita, kar ku rabu da shi. Miji ya kwana yini, kun ga wance maman momi ina ta shiga, gida ba ki je ba, gidan waye, duk a nema, ashe kin tafi gidan wata gawa, wai kin yi yaji. Wannan haram ne. Wani yaji ne na sunna? Mijinki in ya gasa ki, ranki ya ɓaci, kika ji ba daɗi, ki zo ki fashe mai da kuka, ki kuka, ki kuka, ce ina son ka bani dama zan je gidan iyayena, zan je gurin mahaifiyata ko zan samu sauƙi. Ransa ya ɓaci zai ce je ki, sai ki tafi. To kin ga bai isa ya je ya ce kin fito daga gidansa ba da izininsa ba, bai isa ya ce kin kule masa gidansa ba. Ina so ku fahimta, ku dinga yin abu da ilimi. Nana Aisha sai da ce yaji ta koma, ta ce wallahi sai da na kai ga manzo Allah idan ya zo gidansa yana zagayawa ɗakin matansa, da yakan zo ɗakina ya zauna mu hira, in ba shi abinci, har mu yan wasanni da shi, ba ranar girki na ma. Ta ce wallahi sai da ta kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo kawai labule yake daga, ya buɗe labule ya ce kai fa tikun kuna lafiya? Malama ta ce wallahi sunana baya iya kira. Ina so ki yi wa mijinki uzuri wata rana idan yayi zafi, ransa ya ɓaci, zai iya tafasa, zai iya jin ba daɗi, ya ƙi kula ki, kar ki damu. Ta ce sunana ba zai kira ba, ta ce kuna lafiya? In ta amsa cikin kuka sai ƙara gaba kawai. In ke ne yanzu, wallahi tallahi ba zan yarda da wannan wulakancin ba, na rantse da Allah yau kwanansa 3 ko kula ni bai yi ba, ni ai ba baiwa bace, auren banza aka yi min kaza. Kai banda ku ba da ku nake ba, kai shiru. Wannan karatun manya ne, ku shiru. Ya haƙuri ko ba ta yi ba? Hajiya, ga wani haƙurin da Aisha ta yi a gida. Ina gaya miki dole sai kin yi haƙuri a wannan gida. Kina ji ko ba kya ji? Wata ranar sahabbai suka shirya idan za su kawo kyauta gida Annabi sai su riƙa tambaya, yaushe ne ranar girkin na Aisha? Sai a ce ranar kaza. Duk kyautar da za a kawo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a nemi ranar girkin na Aisha sai a kawo. Wallahi in gaya miki mata Annabi 10 suka yi miki suka ce wallahi ba za mu yadda da wannan ba. Hajiya, a wani gida aka wannan? A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce a kira yarsa Fatima. Ki zo Fatima. Fatima ta zo ta zauna, ki je za mu baki sako zuwa gidan gurin babanki. A wani gida? Gidan Annabi. Ki je ki ce wa babanki ya ji tsoron Allah, fal yattaqillaha fina fi amri Aisha. Ya ji tsoron Allah akan lamarin mu dangane da lamarin Aisha. Fatima ta ce me ya faru? Ta ce dan suka ce dan me yasa in za a kawo masa kyauta sai a zo a zaɓi ranar girkin Aisha, ita kaɗai ne matarsa? Nana Fatima ta je ta gaida Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce matanka sun aiko ni wajenka. Me ya faru? Yace sun tace sun ce a gaya maka ji tsoron Allah akan sha'anin Aisha, ana musu ba daidai ba. Dan Allah hajiya, dan Allah baiwa Allah, ki ji yau Annabi da kansa matarsa ko matarsa sun ce ji tsoron Allah. Yanzu kai me laifi dan kayi wa matarka wani abu ta ce ka ji tsoron Allah? Me laifi dan matarka ta zo ta ce abin da ake a gidan nan ba ma jin daɗi, wallahi ya kamata a kula? Ba komai ba ne. Kar ka zo kana faɗa, kai za a ce ka ji tsoron Allah? A'a, ba da ma matan sun ce ya ji tsoron Allah. Sai Annabi yayi dariya. Bari ku ji amsar. Ya ce ya Fatima, kina so na? Sai ta ce eh. Sai ya nuna Aisha, sai ce fa ahibbi hadihi, ki so wannan, ki kaunace ta. Yace tashi ki tafi. Kin ga iya amsar kenan. Kin san me yasa manzo Allah ya ba da wannan amsa? Saboda shi bai sani ba, kuma ba da izinin sa aka ware ake kawo kyauta da ran girkin na Aisha ba. Me laifinsa? Bai da laifi. To na Aisha ta samu matsaloli ita ma na kishiyoyi. Lokacin da wannan abin ya faru na hadisul ifki, ta je wajen mahaifiyarta Ummu Ruman, ta ce mata ya Aisha, duk mace mai matsayi irinki, mace mai kyau irinki, mace mai ƙarancin shekaru irinki, da kika fada cikin manyan mata, kika auri Annabi, matansa duk sun haife ki, Kaza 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 sun girme ki, kuma ga matsayi da Allah ya baki, ke yar gidan Abubakar ne. Dole fa ba za ki rasa challenge da matsaloli na kishiyoyi ba. Duk wannan abin da ya faru ake yadawa a Madina kaza kaza, matsaloli ne na kishiyoyi. Ta ce sai na ji sanyi. Hajiya Nana Aisha bata samu sauƙi ba fa sai da Allah ya saukar da wasu ayoyi a cikin suratul Nur, ayoyi guda 10. Innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithmi wal ladhi tawalla kibarahu minhum lahu adhabun alim, har zuwa ƙarshe. Yanzu Aisha ta yi haƙuri, ke ba za ki haƙuri ba? Nana Zainab ita ce matar da suke kunnen doki a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wani lokacin wace wai Aisha ne nan ba wannan, ko kuma ne Nana Zainab ne? Wace Zainab? Zainab binti Jahsh. Wace Zainab binti Jahsh? Ita ce matar Zaidu, wanda Allah ya ce falamma qada Zaidu minha wataran zawwajnakaha, wanda sai da Zaidu ya aure ta sannan Annabi ya aure ta. Akwai wata doguwar kisa akan wannan, ba shi nake so ba. Wato ita ma ta riƙe wuta a gidan Annabi, biyayya da ladabi, har ta kai ga tana nema ta cin karo da Aisha wajen samun matsayi a wajen Annabi. Malama, kin je da matan sahabbai suke ƙoƙari suke yi su samu matsayi a wajen miji. Ke ko matsalarki kina neman matsayi ne a wajen mijinki da zuwa gidan boka gobe da nisa. Ba tsaftar kirki, ba gyara gida, ba kula da yaya, ba zancen arziki, ba mutunta miji, ba abinci mai daɗi, babu babu, sai shegen bin boka. Kin sai da gadonki, kin sai da kujerunki, kin sai da center table ɗinki, kin sai da kayan setinki, kayan abincin mijinki, kwanuka abinci, duk kin sayar kin kai wa bokaye. Wai kina neman maganin mallaka. Shekaran jiya wata baiwar Allah ta kira ni, aka raba kallahu, ina da tambaya, ni wallahi tallahi ni al'amarin mijina ne dole fa sai an sa ido, ni yanzu ina neman hukunci ne. Akwai wata kaza ce yanzu da ake sira, wai sunanta wai kazar mallaka. Wallahi Allah ya sa a giya da ba ku da ita. Yanzu a birni akwai kazar mallaka, kula fa. Akwai kazar mallaka, kaza ce ake zabga mata kuɗi. Wasu kuɗin suka rena hankalin mata. Kaza za a ɗauko a ce kazan mallaka. Kin san ya ake yi? Ki saye ta da maƙudan kuɗi, sai kin sai da wani abu a ɗakin ki. Sai a zo a ce in za ki dafa, ki dafa shi da magani kaza, ki dafa kazar da kaza. Idan ya zo ki haɗa masa roman, kar ki yadda ya ci wani abu a safe in ba wannan roman ba, da daddare in ba wannan roman ba, duk abin da za ki zuba masa. Sannan kuma ki bubbuga ƙashin ki haɗa masa ya cinye gaba ɗaya. Kazar mallaka. Ki ci ƙashin, ki ci kazar, ita ma shi ma ya ci kazar, to kin gama mallakar mijinki. Ta nan ake shanki, ta nan ake ɗebe ki bin gidan boka. Yaya boka zai baki mallakar miji? Kin bar Allah, kin bar shari'a, kin bar musulunci, kin bar addini. Annabi ya ce duk matar da ta je gidan boka sallarsa, ko duk wanda je gidan boka sallarsa kwana 40 babu, Allah bai zai karɓa ba. Ya ake mallakar miji? Tsafta, kulawa. Iyayena mata, ku yi haƙuri, ku da kanku kuke kashe kanku a gidajenku. Ƙazamar mace ba ta da daɗin sha'ani. Maza da yawa suna yi mana fata, malam zan saki matata, me hada ku? Wallahi malam muguwar ƙazama ce, warin tsumo kara a ɗakinta, yaro ya yi kashi ba a gyara ba, kicin ɗinta ba zai shigo ba, toilet ɗinta ba zai shigo ba, shimfiɗar gado ba a kulawa, takalma wane ne tarkace, falo ba kimtsi, wane ne ba kimtsi. Wata uwa ta ce bari kai ziyara gidan yata da na yi aurenta yau wata kaza, da ta je gidan wallahi bai shigo ba. Amaran ƙarshen zamani kenan, amaran TikTok, amaran WhatsApp, amaran Facebook, amaran YouTube, amaran kallon waya. An iya yanga, za a fita a bakin titi ya gagal ya gagal, ana tafiya gagagar, ana ta karkada kafada, amma an je gidan miji ba a iya komai. In an gan ku a titi kam kamar an saye ku da dala. Amma in kika je gidan miji, tarkace, datti, ko iya abinci wasu ba su iya ba. Abinci, kina da shauran aiki a gaban ki wallahi. Abinci ba ki iya dafa ba, abinci. Wai yanzu ba ta kai ga namiji ba, idan ya yi baƙi wai sai dai ya yi tafene ya aika maƙota gidan abokinsa, matar abokinsa ke dafa masa abinci saboda ya tari baƙi. Kai sai dai kiga kuloli suna fitowa daga ina? Daga gidan maƙota. Kin san me? Baki iya ba. Yace in na ba ta kashe abincin za ta yi, ba zai ciwu ba. Koran abokanai za ta yi. Kin iya bala'in kishi, amma ba ki da kishin ki koyi girki.
In kin dafa ba a iya ci. Ba ki iya kwalliya ba. Wani mai kwalliya take wa mijinta, ta daura zani rabi haka a waje, ya gagar ya gagar, tana tafiya juna a waje. Wani miji ta ce ta ya ce ta sa masa hijabi ko guga ba ta yi, guga kun ba wuta babu na cakwai. Yace wallahi wallahi, wani miji yake gaya min, ya ce wallahi hijabin matarsa, kin san sifirin ko sifirin irin na mota mai hawa hawan nan, ya ce wallahi idan ta sa hijabin haka za ga shi yana sama ƙasa sama ƙasa. Na gaya muku ba da ku nake ba karatun nan, ba da ku nake ba, da waɗancan nake, da mama nake. Ko yanzu ba muku asiri ne tsallake. Ku gyara. Zainab bintu Jahash ta yi haƙuri, ta samu matsaloli ita ma a gida annabi, amma ta yi haƙuri, Allah ya girmama ta. Wata rana da aka buga ta aka buga ta, ranta ya ɓaci a gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce ya ku matan annabi gaba ɗayan ku, dukkan ku gaba ɗayan ku fa iyayenku ne suka aurar da ku, da babanku da kaza ɗinku aka haɗu aka ɗaura aure. Ni kuwa aure na da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama min fawqi sab'i samawat, daga sama aka ɗauro shi. Falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha. Allah ne ya ɗaura auren na na Zainab da manzon Allah a saman saman bakwai. Daga nan aka yi shi. Nana Hafsa wata rana bata na annabi yake banta a ɗakinta da wata baiwarsa, ta samu labari, kaji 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 ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi. Ta fashe mai da kuka, ta ce ya Rasulullahi, kuma yanzu abin da za a yi min kenan, a keɓanta da wata mace ba ni ba kuma a cikin ɗakina. Ta yi haƙuri, annabi ya ba ta haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ɗakin da yake zuwa, matar tana ba shi ɗan abin sha haka. Sai Aisha aka kulla, Allah musu albarka, ta ce na lura annabi in ya je wani ɗaki ana so a mallake shi, ana ba shi wani abu. Idan annabi ya zo ɗakin ku, daman group biyu ne a gidan annabi, akwai ɓangaren Nana Aisha da suna na Hafsa, akwai ɓangaren kuma suna na Zainab su Ummu Salama da waye da sauransu. Suka ce idan annabi ya zo ku ce ya naji bakin ka yana wari. To annabi baya so a ce bakin sa yana wari. Sai ce to ba wani abu ba ne, zuma ce nake sha a ɗakin wance, kuma daga yau na daina. Shine Allah ya saukar da ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Ya kai annabi, me yasa kake haramtawa kanka abin da Allah ya halatta maka, kana neman yardan matanka? Yaya mata za su hana ka wani abin da Allah ya halatta maka? Wannan yana nuna cewa ashe idan kuna nan ko biyu ko uku, ki ƙoƙari ki ga ya zaki mallaki miji. Ta yaya ake mallakan miji? Ba da kazar mallaka ba, ba da zuwa gidan boka ba, da haƙuri, da ladabi, da biyayya, da kai zuciya nesa, da kulawa da tarbiyyar 'ya'ya, sannan da addu'a. Na rantse miki da Allah, namijin wannan zamani wallahi idan baki rinka zabga shi a cikin addu'a ba, sai yayi sama da ke, ya danne ki ƙasa, ya danne ki, ya danne miki hakkinki, ya hana ki magana, ya cutar da ke, kuma ki koma gida a ce yi haƙuri ki koma. Roƙon Allah, addu'a, ya Ubangiji ka sa dai baban wance, ya Ubangiji ka sa baban wani ya fahimce ni, Allah ka daidaita mu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ki dan yi sadakan ƙarago, ki dan yi sadakan shinkafa da wake, ki dan yi sadakan kuɗin kashewa. Ya Allah ka riƙe mijina, Allah kakka ba shi dama ya auro mu wanda za ta fitine ni a gidana. Allah kada ka ba shi dama ya auro wanda za ta jarabe ni a gidana. Ya Ubangiji, mai gidana ya shirya zai ƙara aure. Ya Allah, ba ina gaba da sunnar ka ba, ba ina gaba da yin aure ba. Ya Ubangiji, ka san halin maza na wannan zamani. Allah ka sa mijina kada ya danne mun haƙƙina saboda auren da zai. Ya Ubangiji, ka sa soyayya ta a zuciyarsa sama da son kowace mace a duniya. Ya Allah, ka bani ikon yi wa mijina biyayyan da zai kaunace ni, ya so ni, ya yi kaza, ya yi kaza, ya kaza. Haka ake yi dare da rana. Ku riƙe wannan. To gabar magana ta biyu da na kusa tsayawa daga kanta shine aure yana tattare da larurori da damuwa. Kun san larurorinsa? Waɗannan 'ya'yan da kuke haifa. Na rantse muku da Allah guda ɗaya, yanzu aure wahalar a yi shi ne haihuwa. Ana auren mace, ki lalime ta wata 8, wata 9, za ki ganta riƙe da cikinta.
Nema take ta haihu, wata 9 yanzu gosulo ake yi. ‘Ya'ya Allah musu albarka. Wata ma mai albarka duk shekara sai ta ajiye ɗaya, put ɗaya, put biyu, put, haka za ta yi ta zuba su. Allah miki albarka. ‘Yar kuninka sai dai in ta yi ‘yan dabaru na zamani. To wani shiri kuka yi waɗannan ‘ya'ya naku masu albarka? Yanzu kina so ki zo ‘yarki ta yi rayuwa ta aure irin rayuwar da kike yi ke? Yanzu ba za ki iya gyara kuskuren ki ba ke akan tarbiyyar ‘ya'yanki? Kuna gadara haihuwa, iyayena mata, kun tara ‘ya'ya kam. Wata in kin ga ɗanta a gabanta sai ki ce wannan kam kamar ma ya riga ta zuwa duniya, amma tana ganin sa ita ta kawo shi. Amma wani shiri kika mai na tarbiyya? Waɗannan yara, musamman ‘ya'ya mata, wallahi suna da rauni. Ku ja ‘ya'yanku jikinku. Jama'a, tarbiyya tana da wahala yau. Kun ga yaran nan da kuke gani, wallahi akwai masu farautar su a ko'ina da kuka sani. Allah Allah, ina ja miki kunne akan yarki. Manzo Allah ya magana akan kula da yar tarbiyyar ya mace, wacce ta haifi ya mace ko ya haifi ya mace, ya kula da tarbiyyarta har ya mata aure. Annabi ya ce kunna lahu hijaban minan nar, za su zamanto kariya gare shi daga wuta. Ba aikin banza bane tarbiyya. In kika haihu, billahi azimu, zama bai same ki ba. Wani ya zo ya tambayi wani babban malami cikin magabata, akara maka Allah, na yi sabon aure, yaushe zan fara yin tarbiyya? Ya ce tab, ai kama kara. Daga yin sabon aure ya tambaya, wai yana tambayan yaushe zai fara tarbiyyar 'ya'yansa. Malami ya ce ai kama kara. Ya ce yaushe ake fara tarbiyya? Ya ce ana fara tarbiyya tun zaɓen matar da za ka aura. Idan mutum ya je ya ɗauko mace mai matsala ya kawo gidansa, babu shi ba iya tarbiyyar 'ya'ya, don ko 'ya'ya yawanci suna bin iyayensu mata ne. To yau abin da yake ci muku tuwo a ƙwarya, ba kwa kula da 'ya'yanku. Ana ta kama da kes, wance ta bar 'yarta, wani ya rufe ɗinta a anguwa, yar karamar yarinya shekara 7, shekara 8, wani yana tana zuwa, wani yana bata alawa, wani yana bata minti. Wallahi a waya ta ɗin nan yanzu nan akwai yara ƙanana irin waɗanda aka tura wata yarinya a Facebook, wani mutum mara mutumin banza mara albarka ya yaudari irin wannan ƙananan yaran fa, ya je ya yi lalata da ita. Tsayawa ba ta iya yi. Ina uwarta? Kina can kina shirme, kin tara yaya ba kya kula da su, kin tafi unguwa ba ki san ina ƴaƴanki ba suke, kin dawo ba ki san ina ƴaƴanki ba suke. Za ki tafi gidan biki, za ki wata ko kuma za ki sati 2, sati 3, ba ki tana wa ƴaƴanki ina za su je makaranta, yaushe za su dawo ba. Kin tafi aiki, ba ki san waye ƴar aikin da kika ɗauka take kula miki da ƴaƴanki ba. Kuna da matsala yau akan kula da tarbiyyar yaya. Waɗannan kam dama Allah ya sauke. A ina ake tsintar su? A filin ƙwallo. A ina ake tsintar su? A filin masu tsire. A ina ake tsintar su? Wajen tsintan lemo da aka sha aka jefar, ƙwallon mangwaro, ɗaukan wannan ɗin rake na yara suke bi yaran ƙauye. Kaga yara kamar Yajuju da Majuju, ina iyayensu? Ba kwa kulawa. Yanzu haka za ku zo kuna tara yaya, kun manta da faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye kawukanku da ƴaƴan da iyalinku daga wuta, wa quduha nasu wal hijara, wanda makamacin su mutane ne da duwatsu. Sai Allah ya tambaye ku akan wannan yaya. Ki gina ɗanki akan ilimin addini, ki gina ɗanki akan ilimin zamani, ki gina ɗanki akan tsafta, ki gina ɗiyarki akan kunya, ki gina ɗiyarki akan hijabi. A yi haƙuri, raba wannan abin sai na gama. Kin ji hajiya malama mai abinci? In na gama sai abin nan yanzu zan tsaya insha Allah. Amma kuna tara yaya, yaya biyar, yaya shida, ‘ya'yanki ko alamtar ba su iya ba, ba ki damu da tura su islamiyya ba, ubansu baya biya musu kuɗin makarantar boko, kitso ba kya sa yanki ta yi. ‘Ya'yanki in sun fita a makota ko ransu, ku tafi gida, ku tafi gida, saboda kazamai ne. Ba a sha'awar ‘ya'yanki a waje saboda ba ki da kula, ke ba tsafta, ‘ya'yanki ba tsafta. Akwai lalacewa da ki bari ‘ya'yanki karama tana shiga gidan maza, ko wani yana kiranta yana ɓata ta tun yanzu. Akwai lalacewar da zaki bari yaron ki ƙarami yana bin kasuwa, yana bin almajirai, yana kaza, yana kaza, kina ina? Allah ya ce wallahi sai Allah ya tambaye ku akan tarbiyyar yayanku.
Da haka ba girin girin ba ke mai, ba haihuwan ba, kulawa. Yanzu yaran nan namu, 'ya'yan mata, yarinya tana ɗagawa shekara 10, 11, 12 ta fara girma. Shekara 12 kenan ba a fara magana ki ba sai ke shekara 20, 20 da wani abu. Ya za ki sa kanki yau yarki shekara 12, kan wata mata zo shekara 11, duk sun zama kai ɗaya, ana haifar su duk sun zama 'yan mata. Su tafi unguwa ba ki san inda suka je ba, su dawo ba ki san lokacin suka je ba. Wai kowane biki aka gayyata wai ki tura 'ya'yanki can, ba ki da kula. Akwai masu bin suna lalata su, kun ha'ince su. Babu abin tausayi idan Allah ya kaddara miki mutuwa kika bani kika mutu baki musu tarbiyya ta ƙwarai ba, 'ya'yanki zo suna yawo a titi ana lalata da su. Namiji ko yau in kin dogara da namiji akan tarbiyya ne, da wallahi kin yi zama fashila. Ke za ki tsaya tsayin da kai kula da 'ya'yanki, mazan jawo su jiki, kula da karatunsu, homework ɗinsu, haddasu ta islamiyya, kula tsaftarsu, makarantarsu, hakkinsu a wajen ubansu. Yi ƙoƙari ki neman musu hakkinsu a wajen ubansu cikin hikima da lalama da dabaru. Allah ya ce ku kiyaye kanku da ku da iyalanku da wata wuta wanda makamashin wannan wutar da mutane ne da duwatsu. Yarki ta zama irin Nana Aisha, ta zama irin Nana Fatima, ta zama irin Nana kaza. Da ƙarshe zan yi muku wasiya da abubuwa kamar haka da zan tsaya a kai, ya ku iyaye na mata. Duk wacce Allah ya sa ta kai girma munzalin aure, don Allah ku daina gaggawa wajen kurin ku rufe ido ku je ku yi aure ba tare da kun binciki mazan da za ku aura ba. Ku yi haƙuri. Yau kowace yarinya burinta shine idan ta girma ta ɗan ɗaga, to a ce yau ita ma tana da manemanta, haka ake so. Amma wallahi 'ya'yan wannan zamani suna buƙatar bincike. Akwai waɗanda suka yi auren gaggawa sun yi da na sani, sun zubar da hawaye. Wata ta ce, "Malam, da na san haka aure yake da ban yi aure ba." Me ya faru? Ta ce, "Wallahi mijina baya sallah." Me ya faru? Ta ce, "Mijina billahi azimu baya wankan janaba baya yi." Me ya faru? Ta ce, "Mijina malam bai da aiki sai chatting da waya da 'yan mata." Me ya faru? "Na kama mijina wayarsa yana lalata da 'yan mata, yana barna da su, ana ɗaukan hotonsa." Shi yasa ɗazu na ce miki, inda zan ba wata dama a cikin ku ta muku bayanin halin da take ciki a gidanta, wallahi kare ba zai ci ba. Kuma wallahi wasu zai gansu da sifar addini, wani da gemunsa, in an gan shi za a iya cewa, "Malam, bismillah, ja musalla," amma mutumin banza ne. Yau riƙe amanar aure a wajen maza ta yi kaɗan. Ki masa hidima da safe, ki wa 'ya'yansa, ya ƙarar da ke, kin tara mai 'ya'ya, amma ba take yake ba. Wata yarinya ƙarama budurwa ita take jan hankalinsa, duk kuɗinsa ita take cinyewa. Sai ya tura mata katin 10,000, ke kuma kina roƙonsa 1,000, 2,000 na cefane ba zai bayar ba. Kayan uniform ɗin yaran ki ya lalace ba zai canja ba, amma zai je ya yi wata matar banza a waje. Yana bin mata. Yau daga cikin matsalolin mata a gidajensu na aure, mazajensu wasu suna bin matan banza. Idan Allah ya jarrabe ki da mijinki yana bin matan banza, ya kamata a miki kabbara guda uku, huɗu, biyar, a tausaya miki, a miki addu'a Allah kuɓutar da ki. Kina cikin hadari, zai je ɗebo cuta ya sa miki. Wata mutumiyar banza ta ci kuɗin ku, ta fi ki more kuɗin mijin, ta fi ki more soyayyar mijin, sannan kuma ta je ta ja miki bala'i. Wata ta ce, "Mijina baya kula ni, in ni kwalliya baya yabawa, in na zo gida ina masa wasa baya mun wasa, in na masa kaza baya baya." Na ce, "Anya mijinki baya neman mata?" Ta ce, "Malam, in nace maka baya neman mata na yi ƙarya, wayarsa a ciki take da 'yan mata." Na ce, "To can yake tafiya." Ta ce, "Wallahi ba abin da baya yi da mata waje." Na ce, "Na wajen ne suka ɗauke masa hankali baya yin ki." Wallahi masifar da take faruwa kenan yau bayan ya aure ki, tunda baki aure mai addini ba, yana kan waɗancan matan banzan. Manzo Allah ya ce muku, "Idan atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu," idan ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'arsa, fa zawwijo, ku aura masa yarku. Amma yau mata ba masu addini kuke nema ba, masu kuɗi kuke nema, masu mulki kuke nema, masu manyan riguna kuke nema, masu kuɗin kashewa kuke nema, yan alfahari kuke nema, yan ƙarya kuke nema.
Ba kwa neman wanda za su riƙe ku saboda Allah, ko da suna da ƙarancin abin duniya. Abin duniya ne a gabanki, shi yasa zaki auri wulaƙanci. Na'am, yana da abin duniya, yana da mota mai tsada, yana da katon gida, amma kuma ya aure ki ba ke kaɗai ba ne matarsa. Wani mijinta ɗan luwaɗi ne, maza yake nema ba ma mata ba. Wata ce ya ƙaurace min yau shekara kaza ba shi ba a shimfiɗa. Ku daina gaggawa, ki bincike shi sama da ƙasa, yana zuwa sallar jam'i, yana kula da addini, yana kaza, yana kaza. Wannan wasiya ta gare ki. In kin samu mutumin kirki, a yi muku auren ku, Allah ya ba ku lafiya, zaman lafiya. Kuma na baki sinadarin kulawa da addu'a da roƙon Allah. Bayan nan, idan kun yi auren, ku yi haƙuri. Shine lacca ta gaba ɗaya. In kun yi aure, ku yi haƙuri. Wallahi duk soyayya da zaki da namiji, na rantse miki da Allah, wata ran zai baki abin haushi kamar ki rufa ki da duka. In dai namiji wannan zamanin ne. Duk wacce take ganin cewa na auruwa ne, ina son sa, muna soyayya, muna ƙauna, kullum sai mun yi waya sau biyar, sau shida, sau bakwai, baya bacci sai ya kira ni, bana bacci sai na kira shi. Wannan duk kafin ki je gidan ne. Kina zuwa gidan, duk lokacin ki ɗebi yan watanni, shekara ɗaya, kina kiransa, da ya gani yana dubawa wa ya kira shi haka, zai ce me? In kin ji namiji an kira shi yana tsaki, yana mai da waya, kin san wa ta kira shi? Matarsa ne. Amma in wacce ce ta kira shi, zai ce, "Hello darling mine, kina ina?" Saboda wacce ce ta kira. Na gaya muku, ban da ku a karatun nan. A'a, abin da na faɗa na daidai, Allah shi ba ku lada. Wanda na yi na kuskure, Allah Ubangiji ya rangwanta mana, ya mana afuwa. Ina tausayin mata ƙwarai, kuma ina muku albishir da gidan aljanna insha Allah. Wadda bata yi aure ba, ba tsoratar da ita ne ba. In kin zo aure, ki sakata, ki wala, ki daraja, ki nemi mutumin kirki, ki dage da addu'a. Duk wanda kike da shakka a kansa, ki yi bincike sai kin samu gamsuwa wallahi. Kuma ko mai addini ne zo miki a zahiri, bincike shi, shin akwai addinin da gaske, ko ya ga gidanku da addini ne ya zo miki da sifar addini don ya yaudare ki, aure ki, sannan ya je lalata miki rayuwa da yayanki. Allah ya muku albarka. Muna addu'a wa amarya Malama Hafsat Amin Giyaɗe da mijinta Injiniya Abu Ibrahim, Aminu Ibrahim Giyaɗe. Allah ya sa albarka a wannan aure. Allah ya ba ku lafiya da zaman lafiya. Allah ya kwantar da ku, wato Allah ya kwantar da hankalinku. Allah ya yaye muku damuwa. Iyayenku da kakanni su addagila, addalumbi, addawa cece, addawa cece, duka gaba ɗaya duk sun tsufa. Allah Ubangiji ya nuna musu jikokinku da tattaɓa kunnenku. Allah ya ƙara musu lafiya. Iyayenmu da suka rasu, duk iyayenmu sun mutu gaba ɗaya, duka iyayenmu. Wanda ya saura mana guda ɗaya a cikin wannan family da yanzu shine Baba Nono. Yana nan kullum akan gado, baya gani, idan ya tafi. Allah ya bashi lafiya. Allah ya ji kan baban Kumo, Allah ya ji kan Baba Gandi, Allah ya ji kan Babu Bayero, Allah ya ji kan, Allah ya ji kan, Allah, duk iyayen nan namu Allah ya ji kansu. Da wanda suka biyo bayan su cikin abokananmu, iyayenmu da abokananmu, su na tsangaya, su Hadi, su yaro Abubakar da ya rasu bara, da sauransu dai da ba zan iya tuna wasu ba, da maza da mata da jikoki da duk suka rasu, Allah ya musu rahama. Kuma iyayenmu da ba su ga wannan aure ba, Allah ya musu albarka. Ina tuna Baba Gandi ya sha magana, yana son Aminu sosai. "Yaushe zan ga aurenka Aminu? Yaushe zan ga?" Ya sha kira na a waya ina Kano, ya ce, "Aminu, Aminu, a kula da Aminu." Baba amarya mahaifiyar Aminu ita ce ta saura, ita ma kullum Aminu, Aminu. To yau gashi kuma amarya, Allah ya tabbatar maki kin ga auren Aminu. Da sauran duka mata da suka bar gidan, innan Sani, innan Jumma, Baba Atutu, wace ce, ga sunan dai da ba zan iya lissafo su ba, duka gaba ɗaya Allah ya musu afuwa. Innan Kumo, Allah ya musu afuwa, Allah ya yafe musu gabaki ɗaya, da wanda na iya kira da wanda ban iya kira ba. Allah ya kai musu lada wannan aure da aka yi. ‘Ya'yanmu da jikoki da suka tattaru a nan gurin, dukansu Allah musu albarka. Allah sa mu ta zuwa auren waɗannan yaran insha Allah ta'ala, lokaci bayan lokaci. Dukkan waɗannan gaba ɗaya ‘ya'yanmu ne da jikoki. Allah ya ba ku lafiya, zaman lafiya. Wannan amarya Allah ba ta haƙuri, Allah ya ba ta dangana.
Tana da ilimi, tana da karatu, lauya ce, kuma ta san Qur'ani, ta san hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gani a ƙasa, Allah ya sa tarbiyyar da iyayenmu suke da shi mu gani a gidanki. Kuma ki haƙuri, ki kai zuciya nesa. A kai ma miji, Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka dangana. Sauran 'ya'yanmu da ƙannenmu da sauran jikoki da ba su samu mazajen aure ba, Allah ya ba su mazajen aure na ƙwarai ƙwarai da gaske. Bari mu dakata ana insha Allah ta'ala. Allah ya sa albarka. Don Allah, an yi wannan taro na wa'azi, kada gobe a zo a kuskure mana da barna. Shikenan, an yi wa'azi, gobe kar mu zo mu ji wani kiɗa, wani rawa, babu, an gama kuma. An gane ko? Shikenan, a je a yi ne, a ci abinci, a sa hijabi, a gaisa da yan uwa, shikenan kowa ta tafi gidansu. Allah ya sa albarka. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.